Abun asha, abun kaico, cewa babanku matsoraci ne, guduwaye aka harbe shi da mashi ya mutu. Yasa yana daga abun kunya ga Balarabe ya gudu ranar da ake daga, ake yaƙi. Abun kunya ne a wajensa. Kai ku yanzu da kaji kat kafin a ziyara ma ka shiga ka kulle ƙofa, saura sai dai kowa ya ta kansa. Babu imani. Ko sallah fa ake yi fa yanzu nan da an yi, mutum ya manta da sallah, sai ga ya zabura ya bar abin da yake yi. Ka san ko ba sallah ce a gabansa ba. Wanda ya ce Allahu akbaru min kulli shay'in, min kulli shay'in, akbaru min kulli shay'in, wal musalli yunaji rabbahu. To ga ka a gaban Allah, in ka gudu ko wajen wa zaka? To amma ba sallar bace, sallah ce ake yi ta gama gari, ba irin ta sufaye ba. In sallar sufaye ake yi, ai mutum bai ma san ana yi ba, ai mutum bai san ana yi ba. Kana gaban Allah, to kuma kai kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, me zai tsorata ka kuma? In sallar sufaye ce, ai ina tusalli bila qalban salatan biha yastawjibul fata al uqubati. Kana sallar da sallar ma da kake azaba kake jawo kanka. Eh, me yasa? Saboda sallar da kake yi, saban da kake a cikin sallar yafi alherin da kake jawo kanka yawa a cikin sallar. Yasa an kana so kai sallar tabbatacciya ma ingantacciya, shikenan sai ka koma wajen sufaye su koya maka ma ya ake sallah. Wa salli salatal zuhur a asra fi awwalil zuhuri, wa salli salatal asr fi awwalil zuhuri ma. Sallar sufaye kenan, amma dai ba za ka gane ba sai sun maka sharhi. وحدثناه يحيى بن يحيى أخبرنا خالد بن عبد الله عن يونس بهذا الإسناد. وحدثنا حامد بن عمر حدثنا أبو عوانة عن طارق عن سعيد بن المسيب قال، دغ سعيد بن المسيب يتي قال، يتي كان أبي ممن بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الشجرة. قال فانطلقنا في قابل حاجين ففي علينا مكانها، فإن كانت تبينت لكم فأنتم أعلم، فإن كانت تبينت فأنتم أعلم. A wannan ruwayar kuma sayyidina Sa'id bin al-Musayyabi, Allah ya kare da gare shi, yace kana abi mimman baya a rasulullahi aw rasulullahi inda shajarati. Yace babana yana daga waɗanda suka yi wa manzon Allah cappa a wannan ƙarƙashin wannan bishiyar. Ƙala yace fanɗalaqna fi qabilin hajjina. Mahaifinsa yana ba da labari, sai muka tafi aikin hajji da wannan shekarar ta zagayo. Fakhafiya.